Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan amfanin kanwa a jikin ɗan adam. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku aje mana comment ko kuma fatan alheri, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Kanwa na daga cikin ma'adanai da aka samu kuma ake yin amfani da ita cikin abinci da muke ci. Haka kuma kanwa a jikin mutum ko dabba na taimakawa ga ƙara wa jikinsu lafiya. Kamar yadda ƙwararren likita George ya faɗa cewa tun da ba daga jiki ake samar da kanwa ba, don haka ake buƙata a yi amfani da ita yadda ya dace cikin abinci. Rashin amfani da kanwa kan iya haifar da barazana ga lafiyar jiki. Haka kuma amfani da shi yadda ya wuce gona da iri zai iya haifar da matsala ga jiki. Ga jerin wasu daga cikin amfanin da kanwa ke a jikin ɗan adam. Kanwa na ƙara jijiyan jiki, yana ƙara wa jijiyan jiki ƙwari da warware shi. Yana daidaita ruwan jiki. Kanwa na ƙara wa zuciya lafiya da kuzari. Kanwa na rage kasala. Kanwa na rage kamuwa da cutar hawan jini. Yana taimakawa wajen narkar da abinci. Yana taimakawa wajen rage bugun jini. Yana taimakawa wajen sarrafa abinci masu gina jiki a jikin ɗan adam har wasu dabbobi. Yana taimakawa masu fama da mura, yana kuma kwantar da ƙwarnafi. Da wannan ne mu Hausawa ke amfani da wannan karin magana wajen nuna amfanin kanwa, inda muke cewa kanwa ta kar tsami, ƙwarnafi ya kwanta. Jama'a, Allah ya sa mu dace. Kar ku manta da alamar like da comment, ku tabbata kun mana subscribe. Makullin Gida taku ce.